Ko da namiji ilimi ne gaba ko uwa.
To gaskiya jama'a, mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan makyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To liman ya aka yi haka?
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan.
Bakari, ina gajiya? Lafiya laujaru? Ya gari? In ce ko lafiya ne?
Allah ya taimake ka. Koke na kawo.
Ya aka yi?
Na mahaifinmu.
Shi Jume kenan. Eh.
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya.
Jigon rayuwa.
Ina liman?
Allah ya
Ka duba yaro ya fi ubansa hankali. Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne, da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi, goban Allah ya kai mu da safe ku zo nan kai da ita. Kar ku nan wace nan za ka zo. Ka ji na.